Da yake so in bawa shugaban da aka zaɓa yanzu shine Bola Ahmad Tinubu, wadda zai zo. Shawara ta ɗaya, ka yi adalci. Ka dubi halacci da mutanen Arewa suka yi maka, wadda hatta 'yan uwanka Yarbawa a Lagos ba su maka ba. To kar ka kunce mana gindi. In ka kunce mana gindi, Allah zai jarrabe ka. Wannan sako ne zuwa gare ka direct. Kai mana adalci, kai mana halacci. Alhamdulillah, mu musulmin Arewa ba mu da kabilanci. Sai za Obasanjo a kasancewarsa Bayarbe wadda ba musulmi ba, wallahi mutanen Arewa suka yi shi. Hatta a ɗinsa kusan Obasanjo bai ci ba, amma ƙarshe da ya zo, su waye runguma? Mutanensa. Ya kashe mana ma'aikatu a Abuja, a Kaduna, a Kano, duk ya lalata su, ya azurta yan uwansa. Mun san ba Kirista ne, mun san Bayarbe ne, ba ɗan Arewa ba, amma wallahi Arewa ta zaɓi Obasanjo da taimakon su wane ne? Ibrahim Babangida, tsohon shugaban ƙasa. Aka hana kowa fitowa sai shi. Duk mun san wannan. Ya zo juya mana baya. To Bola Ahmad Tinubu, muna haɗa ka da Allah, kai mana adalci. Mutanen Arewa, mutanen Arewa dukkan halacci sun maka shi, ba su yi ƙabilanci ba, ko na addini ko na wani abu, suka zaɓe ka. A Lagos faɗuwa ka yi, amma duk yawancin jihohin arewanmu ka ci. To wallahi in ka juya mana baya, ka rungumi ƙabilanci, ka ce da ka raya inda ka fito, mu kuma ka bar mu, dama mun sha wahala a wannan gwamnatin, a ƙara mana wahala, wallahi Allah zai jarrabe ka. Wannan shine sako na farko, kai adalci, kai mana adalci. Arewa muna fama da talauci, rashin tsaro, rashin kyakkyawan kiwon lafiya babu, jahilci Arewa, talauci Arewa, rashin tsaro Arewa. To kada ka zo ka ƙara mana akan wadda muke ciki. Muna maka kyakkyawan zato za ka yi adalci. Allah sa zaton mai tabbata. An gane wannan?